A wannan mako farashin kayan abinci ya sake tashi a manyan kasuwanni da dama a sassan Najeriya, inda lamarin ya mayar da damuwar jama'a kan yadda rayuwa ke ƙara tsada. Rahotannin DW Hausa sun tattaro ƙarin farashi a masara, shinkafa, wake da taliya, inda wasu kasuwanni suka samu ragi kaɗan, wasu kuwa suka tsaya cak ba tare da canji ba. A babbar kasuwar Mile 12 ta Legas, farashin masara ya tashi da ₦5,000 daga ₦40,000 zuwa 45,000. A kasuwar Dawanau ta Kano ma an samu ƙarin farashi, inda masara ta tashi daga ₦28,000 zuwa ₦32,000. Amma a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, farashin bai motsa ba, yana nan tsakanin ₦26,000 zuwa 28,000 kamar makon da ya gabata. A jihar Adamawa, kasuwar zamani tana ci gaba da sayar da buhun masara a ₦29,000 zuwa 30,000. A Mai Aduwa ta jihar Katsina kuwa, an samu ragin ₦1,000 inda farashin ya sauka daga ₦34,000 na makon jiya. Dangane da shinkafa ta gida, Dawanau ta Kano ta samu ƙarin farashi daga ₦90,000 zuwa ₦100,000. A Adamawa ma farashin ya tashi, inda ake saidawa ₦87,000 zuwa ₦90,000, saɓanin ₦84,000 zuwa 86,000 na baya. A Mile 12 ta Legas ce kaɗai ta samu sauƙin ₦5,000, inda farashin ya sauka daga ₦110,000 zuwa 105,000. A Giwa ta Kaduna da Mai Aduwa ta Katsina kuwa farashin bai canza ba, yana nan tsakanin ₦75,000 zuwa 90,000 da kuma ₦80,000 zuwa ₦85,000. Shinkafa ta waje kuwa ta fi tsada a kasuwar zamani ta Adamawa, inda aka samu ƙarin farashi daga ₦70,000 zuwa 80,000 bayan ₦65,000 na makon jiya. A jihohin Kaduna da Legas da Mai Aduwa ta jihar Katsina, farashin bai sauya ba, yayin da a Dawanau ta Kano aka samu ƙarin ₦2,000 daga ₦60,000 zuwa 62,000. Ga masu cin ƙosai ko wake da shinkafa, waken ya samu ragin ₦10,000 a kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina, inda farashin ya koma ƙasa da ₦65,000. A kasuwar Dawanau ta Kano ana sayarwa ₦57,000 zuwa ₦60,000, yayin da a Giwa ta Kaduna farashin ya tashi kaɗan daga ₦60,000 zuwa ₦67,000. A kasuwar zamani ta Adamawa farashin ya tsaya a ₦55,000 zuwa ₦60,000, sai dai a Mile 12 ta Legas ta yi tsauri sosai, inda waken ya tashi zuwa ₦95,000 daga ₦90,000. A ɓangaren taliya, kasuwannin Kaduna da Legas suna da mafi tsadar farashi, ₦16,000 a Giwa da kasuwar Mile 12, ba tare da sauyi ba daga na makon jiya. A Adamawa farashin ya tsaya kan ₦14,500 zuwa 15,500. A Mai Aduwa ta jihar Katsina, farashin kwalin taliyar spaghetti yana ₦13,700, yayin da a Dawanau ta Kano ya sauka zuwa ₦13,000 daga ₦13,500 na makon jiya. Rahoton ya ƙara tabbatar da cewa hauhawar farashin kayan abinci yana ci gaba da dagula kasafin gidaje da dama, musamman a jihohi da ba a samu raguwar komai ba. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.